أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, muna gode wa Allah bisa tsawaita rayuwa da lafiya da ya ƙare mu da ita, da daman da ya bamu ya sake haɗa mu a wannan rana, ranan Asabar da a ranan Litinin, da muke karanta nan littafi mai tarin albarka da alkhairi, shine Sahihul Bukhari. Bayan Alƙur'ani mai girma shine mafin ganin littafi bisa itifaƙin malamai. Da yardan Allah subhanahu ta'ala yau muna 10 daidai ga watan Jimadal Ula, a Jimada Athaniya, watan 6 na kalandar Musulunci na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ta yi daidai da, ina jin yau 1 ne ko, ga watan 12 na shekarar miladiya 2025. Idan ‘yan uwa suna biye da mu, ba a manta ba, muna cikin littafin da ya tattaro mana hukunce-hukuncen yanka a Musulunci da kuma farauta. Allah ya nufe mu da karanta babi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya cikin wannan littafin har babi 29. Da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tashi a babi na 30 a yau. Babi na 30 a yau. Babi na 30 yana cewa babu juludil maitati. Babin da zai kawo mana hukunce-hukuncen fata, fata ta matacciyar dabba. Fata ta matacciyar dabba. Mun ji dabba in ta mutu haramun ne a ci namanta, ta zamanto mushe. To amma me hukuncin fatan? Ana iya kwaye fatan, a ɗaye fatan, a cire fatan, a amfanu da fatan? Mun ji naman, tsagwaron naman shi mushe ne, ba a ci, ba a amfanuwa da shi, sai dai a je a yar. To amma da za a kira mahaucin shi ya cire mana fatan fa, ya menene ake cewa? A jemewa? A'a, baka san jima ba. Eh? A feɗe dabba a cire. Yawa, a feɗe ta a cire fatan. Yawa, jima kan sai an kai shi, shi aikin shi daban ne. Yawa, to shine za mu ji hukuncin. Ba za mu amfanu da naman ba, amma muna iya amfana da fatar. Shari'a ta yadda ko ba ta yadda ba? Shine abin da wannan babin da yardan Allah zai kawo mana. Shine babin hukmu kenan, akwai hukmu muƙaddar a wajen. Hukmu juludil maitati, hukuncin fatan dabbar da ta mutu. Imamul Bukhari, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya kawo mana hadisai biyu daga manfiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko ya ce, Allah masa rahama, haddathana Zuhair ibn Harbin, haddathana Yaqub ibn Ibrahim, haddathana abi an Salih, haddathani ibn Shihab أن عبيد الله بن عبد الله أخبره أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أخبره. Shi Ubaidullahi ɗan Abdullahi yake cewa Abdullahi ɗan Abbas ya ba shi labari. Da yake Abdullahi ɗan Abbas shi wannan sahabi ne, yana ba shi labarin abin da ya ji daga manzon Allah kuma ya gani da idansa.
Shi da ya zo yake ba su labari, ya ce, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam marra bi shatin mayyitatin. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wuce wata tinkiya a bayan gari, yana fita. Manzon Allah ya fita bayan gari haka, gefen gari, yana tafiya da sahabansa, domin duk inda manzon Allah sallallahu alaihi yake tafiya, sahabansa suna rufa masa me? Suna rufa masa baya. To ya ce sai muka fita ɗan gefen gari haka. To shi Abdullahi ɗin yana ciki, ɗan Abbas ɗin, wanda suka rufa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Yace muna tafiya, muna tafiya, sai muka zo kan wata tinkiya mushe, an yadda ita, an jefar da ita. Faƙala, sai manzo Allah ce, ayya, hallastamta'tum bi ihabiha? Yace ai da kun amfana da fatan, da an amfana menene da fata. Me yasa hana ba su, me ya hana ba su amfana da fatan ba? Me yasa ba su yi amfani da fatan ba? Ai naman kawai aka haramta musu, amma za su iya feɗe ta, su cire fatan, ita fatar su amfana da ita. Qalu, sai suka ce, ya Rasul, innaha maitatun, ai tinkiyar mushe ne, baka ga mushe ba ne ya Rasulallah? Qala, ce eh, innama haruma akluha, cin namanta ne haram, ko a yi ganda da fatan, cin ne haram, amma shi fatan idan aka jeme shi aka gyara shi, ana iya amfanuwa da shi, a yi fatu da shi, a yi jakankuna da shi, a yi takalma da shi, duk wani abin da ake amfana da fata a yi. Idan aka jeme shi, aka jeme shi, ana iya ajiye shi a yi sallah da shi, a yi ibada da shi. Ina fata an gane ko? Wannan shi ne, domin shi jima akwai chemical a jima wanda ake sawa, akwai sinadarai sinadarai wanda in aka sa fatan ta ruɓe, to wannan jiman yana tsaftace fatan, ya tsarkake ta, ya tsarkake ta. Ina fata an gane wannan. Wannan shine. Saboda haka mutum ko ya ga an yadda mushe, zai iya samu mahauci ya ce, feɗe mun in ɗau fatan, ni zan amfana da fatan, zan je mai in sayar, zan je mu in yi kaza da ita. Yawa, in kai haka ba mai ce maka ƙala. Musulunci ya halatta a amfana da fatan, a amfana da fatan. Kana iya jeme su, ka gyara su, ka gyara su, ka saida su, amma ka tabbatar sai da ka tsaya aka jeme su, don kar ka ba ma wani ya je ya ganda da shi, ya babbaka ya yi ganda, to ya ci mushe, ya ci mushe. In dai za ka tsaya a jeme, ka tabbatar an jeme, kai ka haɗa su ka sayar, wannan yayi. Ina fata an gane ko? Na naman ka ba ma dama an yar a daji ai. In kana da kare sai a kamai ai kare a gida na shi ne ce ka kawo kare a gida, babu laifi, babu laifi. Shi kare ba mukallafi ba ne, kare ba mukallafi ba ne da za a rubuta masa zunubi ko lada. Ina fata an gane, shi ba mukallafi ba ne. Mukallafi shine mutum mai hankali wanda Allah ya bashi hankali. Ko kai ne ɗan adam hankalinka ya gushe, Allah ya ɗauke alƙalami daga kanka. Dan mutum ya haukace ko hankalin shi ya gushe, sai ran da ya warke. Hadisi na biyu game da wannan, Imam al-Bukhari, Allah lulluɓe shi da rahamarsa, ya ce haddathana Khattab ibn Uthmana, haddathana Muhammad ibn Himyara, an Thabit ibn Ajlana qala سمعت سعيد بن جبير، سمعت سعيد بن جبير قال، سعيد بن جبير ya ce naji Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah yarda da su, da shi Abdullahi din da Abbas din gaba ɗaya, Allah ƙara yadda a gare su, ɗa da uban gaba ɗaya. Shi Abbas babban manzon Allah ne, Abdullahi din kuma ‘ya'yan ubanni ne da manzon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi. To, Ibn Abbas ɗin da ya sake ba da labari, ya ƙulu, yana ce, marran nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi anzatin mayyitatin. Manzo Allah sallallahu ya wuce akuya, akuya, mun san akwai akuya, akwai tinkiya. To can tinkiya ce, nan kuma Akuya ce, mun san jinsinsu daban-daban ne. Matacciya an yadda ita a gefen gari. Faƙala, sai manzo Allah sassale ce, ma ala ahliha lawin tafa'u bi ihabiha. Yace da me zai samu masu wannan tinkiya inda sun amfana da fatan, da me zai same su sun yar hadda fatan? Da me matsala in sun amfana da fatan, su feɗe ta, su cire fatan, su amfana da fatan su yadda ita ɗin? Suka haɗa hadda fatan, ba su san akwai abin da za a ɗan mora a jikinta ba ne, duk da cewa ta yi mushe? Ai akwai abin da za a mora, akwai abun mora a jikinta. Shine menene? A cire fatan, a jeme, a jeme. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wani hadisi ya ce jima shine ke tsarkake fata, jima shine ke tsarkake fata. Ina fata an gane ko? To wannan shine abin da ya shafi hukuncin fata na dabba da ta mutu. Ci ne kawai ba za a yi ba, amma a yi a jeme ta, a amfana da ita, a sayar, a yi fatu, a yi wani abu, wannan babu laifi. Abu na biyu, dabban da asalinta haramun ne musulmi ya ci naman, irin alade, irin kare, irin jaki, a duk wani dabban da haramun ne, an haramta musulmi ya ci naman, to fatan ma haramun ne. Wannan na dabban da aka halatta a ci namanta ne amma ta yi mushe, tunda ba a samu daman cin naman ba, naman ya kuɓuce, to sai mu damƙo fatan, mu ce shi fatan kan za mu amfana da shi, amma fa ba a dafa a yi ganda da shi ba, a babbake, sai dai a jeme a sayar, a jeme a sayar. Ina fata an gane ko? Amma ga wanda dama can an haramta cin namanta, to fatanta ma haramun ne, sawa'un tana raye aka yanka ko kuma ta yi mushe, duka dai komai nata haramun ne. Allah Ubangiji ya datar da mu. Babi na 31 yana ce babul miski, babin da zai nuna mana falalan almisk, almisk, turaren almiski. Babin da zai nuna mana falalan turaren almiski, yanda yake da daraja a nan cikin turaruka a nan duniya, to tana da almiski ma yana da daraja a lahira, yana da daraja a lahira. Imamul Bukhari, Allah Ubangiji masa rahama, ya kawo mana hadisai biyu game da wannan. Hadisi na farko, Allah Ubangiji ya rahama masa, ya ce haddathana Musaddad, haddathana Abdul Wahid, haddathana Umaratu ibn al-Qaqa عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن أبي هريرة. Sahabi da ya ruwaito hadisin kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abu Huraira, Allah wanda ya ƙara yadda a gare shi. Qala Abu Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min maklumin, babu wani mutumin da za a jima ciwo, a ji masa ciwo ta hanyar yaƙi. Yaƙi ake na jihadi, sai aka soki mutum da wuƙa ko da mashi, ko aka sare shi da takwabi, ko aka bige shi, aka ji masa ciwo da har jini wajen ya zubar da jini, inda aka ji masa ciwon ya zubar da jini. To babu mutumin da min maklumin, wanda za a yi jima ciwo, yuklamu fillahi, wanda za a jima ciwo don Allah, don ɗaukaka kalman Allah, don ɗaukaka kalman addinin Allah, wajen artabu aka jima mutum ciwo fillahi. Jin ciwon ba don siyasa ba ne, daban siyasa ko faɗa akan abun duniya, a'a, faɗa ne na addini ya jawo aka ji maka ciwo har jini ya me, har jini ya fito a wannan wajen, ko kuma ya kai daga jin ciwon nama har mutum ya rasa ransa. Mun san jini yana zubowa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Jinin da ya zubo ɗin nan ta dalilin wannan ciwon, ta wannan ciwon da aka jima mutum, jinin nan ba zai tafi a banza. Bari ku ji darajan jinin da ƙiman jinin. Jinin nan ba zai tafi a haka ba, illa ja'a yawmal qiyamati, face sai mutumin nan da aka jima ciwo, aka kashe shi a jihadi ko aka jima ciwo, sai ya tashi a gobe ƙiyama. Wa kalmuhu yadma, zai tashi ciwon a gobe kiyama yana nan sabo fresh kamar ran da aka ji masa ciwon, haka zai tashi a gaban Allah gobe kiyama. Yana zubar da jinin yanda jinin ya yi ta zuba lokacin da aka ji masa ciwon a nan duniya. Za a tashi duk mujahidi wanda ya mutu aka ji masa ciwo, jini ya zuba ya zato, a hakan zai tashi gobe kiyama, ga ciwon nan sabo, ga jinin nan yana zuba fresh yanda da yake zuba masa a nan duniya. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce launu dami, za ka ga launin jinin da yake zuba masa in ya tashi gobe kiyama irin launin jinin shi ne, amma warrihu, ƙanshin jinin, rihu miskin, yanda ka san ƙanshin almiski. Ba za ka ji yana wari da ƙarni irin na jini na nan duniya, yanda ka san jini yake ƙarni. Jinin shahidi, jinin mujahidi, jinin wanda ya mutu a filin daga ko aka ji masa ciwo, to haka zai tashi da wannan ciwon. Kun san ba a cire mai riga ko? Mun faɗa a babin jihadi, ba a cire rigan mutumin da ya yi shahada a filin daga, ba a tuɓe masa kayansa da ya yi shahada da su, haka ake barinsu, ba a mai wanka. Da ana mai wanka, kaga an wanke jinin kenan. So ba a mai wanka, ba a cire rigan jikin shi, a haka ake shigar da shi kabari. Na?
Inda ya rasu.
E, kuma za a binne shi inda ya rasu in babu wata matsala a wajen. Amma ana iya sa rafa haka, babban abin nan, likafani, a rufe shi ɗin, amma a cire asalin rigan jikin shi, a'a. Wannan za a rufe shi don kar a bar idon shi da kafafuwan shi da sauran jikin shi exposed. Ka san wani ana iya garin yaƙi a keta mai, a keta rigan, su yi shaƙe-shaƙe, a keta rigan haka, sai a mai da ita a barta, domin ita ce direct take da contact da jikin shi, take taɓa fatan jikin shi, ba za a ɗaye ta ba. Amma a sa wannan don a ɗan rufe shi ne kawai, a suturta shi, babu wani, ba a sa turare, ba a mai wanka, ba a abin nan. To a gobe kiyama za ka ga sun ire-irensu sun tashi cikin kayan jihadin da ya mutu a ciki, ga ciwon, jini yana zuba, launin jinin ne gashi, amma ƙanshin gaba ɗaya ya gume waje kawai, duk turare ne, irin ƙanshin turaren almiski. Turaren me? Almiski. Ina fata an gane ko? Wannan shine. So alkalmu shine wanda abun nan ya samu injuries, ciwo, ciwo aka ji mai ciwo haka. To haka zai tashi gobe kiyama. Wallahi wannan al'amarin Allah yana nuna wannan ayar tun a duniya na. Akwai waɗanda aka kashe su mujahidun Afghanistan lokacin da Afghanistan take yaƙi da Soviet Union kafin a dawo su yi da America. A lokacin mun yi karatu da 'yan Afghanistan da yawa a university. Wanda yake next to gadona haka, akwai gado na farko 1, 2, 3, shine 4, ni ne 5, sai wanda yake gefe na 6, ɗan Egypt ne. To idan muna zaune yana ba mu labari, su mayaka ne sosai, yana participating. Ya ce akwai ran da suka ɗauko wani da aka yi yaƙi aka binne shi, ya yi shahada. Ya ce sai suka dawo, kowa ya ji ƙanshin almiski ya gume shi, ya an rasa inda ƙanshin. Ashe rigan wani ne ya taɓa jinin, saboda an harbe shi irin kasan harbin bullet haka zai tarwatsa jiki, ko ina jini ne in ka zo kamawa. Wani sa'in bom ne ma zai tashi da waɗansu kaga an tattara su haka, To ko ɗan wani ɗan bakin hannun rigan, bakin rigan shi ne haka ya ɗan taɓa, wani ɗan jinin ne ya fantsama masa. Ya ce da suka dawo suka ji ta ƙanshi ya gume, ya yi sama da mako ɗaya suna jin ƙanshin nan. Shine suka rasa, sai suna ɗan bincikawa suka samu ashe ɗan jinin ne ya ɗan taɓa gefen rigunansu. To Allah yana nuna wannan ɗin tun a nan duniya. Haka nan faɗan Falasɗin ɗin nan da aka yi September, abuna October 7 ɗin nan zuwa yanzu, su ma ina duba commentary haka na mujahidun ɗin nan, su ma sun tabbatar da wani da aka ciro shi bayan an harbe shi, su ma sun ji ƙanshin a kabarin da aka zo ya gume ko'ina. Wani sa'i idan aka kawo abu a rubuce ka karanta shi, wani sa'i sai Allah ya buɗa shi ka gan shi abun a aikace don ka ƙara me imani da yadda da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka laɓe da ɗan ƙur'aniyu ne ce maka ƙarya ne, Kala Kato ne. To ya faɗa kuma na gani kuma na shinshina na ji shi in practice. To shine Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah mana muwafaka, Allah azurta mu da shahada. Apart from miski, turaren almiski, wani turaruka ne aka sani sunayensu? A kirgo mun biyar. Akwai na Faransa masu tsada, yawanci su ne 'yan turare. Akwai wani, akwai surati, akwai ud, galiban ud wani bishiya ne a Saudiya. Na akwai 212. Don Allah, da akwai wani turare a yi zamanin shida inda ba na 80s haka, inda ba ka sa shi kaman baka ma isa ba. A'a, na a'a, a'a, akwai Binta Sudan, eh, banda wannan. Wannan na fesawa ne. Na a'a, ba, a'a, ba shi bane. Na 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 Mika'il Bakur ai yawanci na hayaki ne. A'a, ni turaren nan one man show. Alhamdulillah da ya zo mu one man da wannan turaren in mutum ya wuce ka haɓa, one man show ne ai one man show ne. Wanda suka san su Alhaji sun san, su Alhaji za su san wannan turaren one man show. Eh, da wannan turaren to shi ake yayin shi da. Haji Yusuf, ka san shi one man show? Yawwa, akwai shi da, akwai jabun shi, jabun shi. Ka san abu in yayi suna sai ai fake one ɗin, kai ta loda, bayan awa ɗaya fu kawai ya tafi, ka neme shi ka rasa. One man show, barakallahu fikum. To yanzu duk turarukan nan da kuka ƙirga, akwai wanda aka kira shi wai mai wanda ya fesa shi zai tashi da wannan ƙanshin? Wanne duk cikin turarukan nan, wanne ne Annabi ya kira? To wannan me yake nuna ce almiski ya fi daraja sama da dukkan sauran turaruka kenan, tunda shi an kira maka shi a duniya ka san shi, sannan an nuna maka kuma gobe kiyama za ka ji shahidi na ƙanshin almiski, ba a ce one man show ba, which means kenan wannan ya fi daraja, yana da falala kenan sama da waɗancan. Allah Ubangiji ya sa, Allah Ubangiji ya karɓa mana, ya sa mu yi mutuwan shahada. Wanda ya burin mutuwan shahada a filin daga, manzon Allah ya ce duk abin da ake ba wa shahidi gobe kiyama za a tada su class ɗaya ko da a kan gadon shi ya rasu. Saboda burin da kai a zuciyanka, kullum addu'anka, kullum burinka, burinka, burinka. To wata rana shi kawai Allah yake so abinda zuciyanka kawai. Wata rana Allah zai iya cika maka burin, bai cika ba, amma ya baka abin da ya tanada, abin da kai burin sa ɗin. Khalid bin Walid ana ya rasu? Kan gado. Khalid bin wanda Allah ce Saifullah, Takwabin Allah zararre. Duk ƙasashen nan shi ya karya Roman Empire, shi ya karya Persian Empire, duk Khalid bin Walid ne. Inda abu ya cije, Khalid bin Walid da an je an gama. Shi yasa Sayyidina Umar da ya hau ya cire shi, ya ce kar a camface shi, ya zamanto kuma Allah ya daina bada nasara, a ce haba ai Khalid ne, hala mai ko a ce Allah ne, a ce Khalid ne, a ai an gama kawai. Sai kuma a bar Allah a koma Khalid, Khalid ne. To amma akwai inda aka zo ba sai da Sayyidina Umar ya mai da shi. To abinda manzon Allah ya mai kirari ya ce takwabin Allah, takwabin Allah. To ya ce hikiman da yasa bai mutu a filin daga ba, kar a ce kafiri ya karya takwabin Allah, shi yasa ya gagara karyuwa, duk inda ya je ya gagara ɗin, sai Allah ya ɗauke shi akan gado, saboda kar a nuna kafiri ya kaskanta takwabin Allah. Takwabin Allah ne, takwabin Allah ne, har ya mutu ba wanda ya defeating ɗin shi. Amma da a filin daga aka kashe, ce yau an gama da takwabin Allah, an gama da takwabin Allah. Wannan wata hikima ce. Shi yasa da mutuwa ya zo mai yace yau zan mutu kaman jaki, ba a filin daga ba, kaman jaki, radiyallahu anhu. Allah Ubangiji ya tabbatar. Wani sa'i sai Allah ya baka, shi yasa ake ce niyyatul mumin khairun min amali. Wani sa'i niyyar mumini ya fi ma aikin shi, saboda aiki akwai tendency ma in ka fara yi riya ya dan shiga, riya ya shiga, ko kuma in kai wani sa'i ƙarshe sai ka ɓata ladan, kai gori. To kaga duk abin da kai tun farko shekara ya rushe, kayi gori wa Allah, kayi wa addini, ya rushe. To amma niyya, buri, buri is conceived, babu wanda ya sani sai Allah, sai Allah baka ladan. Mu je hadisi na gaba. Imamul Bukhari, Allah masa rahama, a ƙarƙashin babi na 31 ya ce, haddathana Muhammad ibn al-Ala, haddathana Abu Usama, an Buraidin, an Abi Burdata, an Abi Musa radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari shi ya ruwaito wannan hadisi, sahabi ne mai albarka da daraja. Kala ya ce, mafalul jalisi salih, misalin abokin zama na ƙwarai, na gari, mutumin kirki da kullum kake zama da shi, kullum kake abokantaka da shi, kake interacting da shi, kake mu'amala da shi, kake zama da shi, kake cuɗanya da shi, wasau'i, da kuma mugun aboki, mugun aboki mara kirki, mara hali mai kyau. Domin a duniyan nan ko ka zauna da na kirki ko ka riƙa zama da na banza. To sai manzo Allah ya buga misali wa kowanne, ya ce ka hamilil miski, kamar mutum ne wanda yake sai da turare ko a shago ko yana yawo da shi, wa nafikhil kiri, da mutumin da yake zuga zigi irin na maƙeran nan, wanda yake zuga abin nan wuta tana ruruwa ɗin nan. To ya ce haka suke, misalin mutumin kirki nagartacce da mutumin banza mara kirki mara ɗabi'u, kwatankwacinsu kwatankwacin mai sai da turaren almiski ne da mai wuni a maƙera yana ziga-zigi. Ya ce, annabi ce, kaga fahamilul miski, kaga mutumin da yake sai da turaren almiski da kullum kake tare da shi, kullum kake zama da shi, kullum kake cuɗanye da shi, imma an yuhdhiyaka, ko kayanka su ɗauki ƙanshin wata rana, ka zauna inda ya zuba, ko wani ya ɗan zuba haka, ko wani ya ɗan goge waje ka zauna, ko kuma garin zuba ma wani ya taɓa riganka, ko kuma wata rana ka ce ni ma a ɗan bani kaɗan na ₦2,000, a ɗan zuba mun a wannan kwalban. Ko ba haka ba? Dole in ka shiga kayanka za su ɗauki me? Za su ɗauki ƙanshin. Sawa'un kai kasa ya kasa, ko kuma tunda kullum kana cuɗanye da shi, to wataƙila ya ɗiga a wani gu, wataƙila wani kwalba bai ruhu da kyau ba, wani kan an zuba abin nan, ka zauna inda kwalban yake da menene, tufanka dai zai ɗauka. Duk yanda aka in nan kake wuni, kake cuɗanya da mai sai da turare, in ka fito sai an ji wannan ƙanshin.
Sai an ji wannan ƙanshin. To kaga ɗayan biyu ne, ko tufanka ya kwashi ƙanshin, ko kai wata rana kaɗansa ya kai ma ka riƙa shafawa, ko ba haka ba? Shine wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, in baka shafa ba dai zaka fito dai kayanka suna ƙanshi. To misalin mutumin kirki kenan, in kana yawan zama da mutumin kirki, kana cuɗanya da shi, sai an ga kyawawan ɗabi'unsa a tare da kai, sai an ga abun madalla, sai an ga wani abin sha'awa a tare da kai saboda tasirin zama da shi yanda ya shafe ka, sai an ga impact na kyawawan halaye. Wa nafikhil kiri, shi kuma mai zama a makera kullum yana menene? Yana ziga zigi. To dole in kana yawan zama da shi, kuna hira, nan ne wajen zamanka kullum hiranka, wata sai an ga tufanka tana ɗan huhujewa saboda irin tartsatsin wutan nan, wata zai riƙa dira a tufanka yana huhujewa, ko ka tashi kana ƙarni saboda wajen yana zafi, kaga kana zufa, kana zufa, kana zufa, sai ka fita da wani ƙarni a jikinka, ko kuma a ga riganka akwai inda ta huje, wuta ya ɗan dira haka ta huda ta. Wa imma an tajida rihan khabithatan, ko riganka ya ƙone, ko ka ji wari da ɗoyi in ka fito, saboda dole kawai za ka yi zufa ka fito. To haka mutumin banza, idan mutum yana wuni da shi, yana zama da shi, yana lizimtan shi, sai an ga waɗansu munanan ɗabi'u a tare da kai da da baka da su, saboda zamantakewa da shi, shi ya baka su. Dole sai an ɗan ji an ga abun Allah wadai a jikinka, ko ka koyi ashar, ko ka kai wani irin mummunan mu'amala, ko a ga wani mugun ɗabi'a dai a tare da kai. Ina fata an gane ko. Cikin turaruka da kuka lissafa ɗazu har da one man show, wane turare ne manzo Allah ya buga misali da shi a nan ma? Almiski. Which means kenan lalle miskin nan fa yana da daraja, yana da daraja. In an je Saudiya dai a riƙa sayowa mai kyau da Allah, a ɗan ba mu kwalba ko da ɗan fiya-fiya ɗin nan, irin ɗan haka ɗin, mu ma mu riƙa ɗan abin nan. To bi ma'ana Annabi sallallahu yana nuna cikin turaruka babu the best irin almiski, domin duk inda ya tashi buga misali da turare, da almiski yake bugawa. Ina fata an gane. Akwai wanda ake tsinka shi ana fesa shi, amma galibin shi kaman ka oil ne haka, ana shafa shi, ana shafa shi haka. Allah ban ya datar da mu. Bari mu zo babin zomo. Kwanaki mun yi na dajaja ko halaccin cin, to yau zomo ne. Mun yi shi a can, duk waɗannan hadisan guda biyu mun yi su a baya. To ka san Buhari da maimaita hadisai idan wani sababi ya kama. Al'arnab shine zomo, zomo, rabbit. Imam al-Bukhari, Allah Ubangiji, bi ma'ana hukmu aklil arnabi, babu hukmi akli al-arnab. Babin nan zai mana bincike akan hukuncin cin naman zomo ko cin zomo. Kun san zomo yanda kuke ganin shi, idan aka kama shi aka yanka, yanda ake sa kaza a ruwan zafi a fige gashi, ita ma haka ake mai. Fige shi ake kawai, haka ga fatan ta haɗe da nama, domin fatan yana bai da kauri sosai, very light haka. To kana sa shi a ruwan zafi gwargwado dai yanda ake sawa na fige kaza. To shi ma wannan gashin haka kawai zaka kama kana ciccige shi, kana ciccige shi. Game da wannan, Imamul Bukhari, Allah masa rahama, ya ce haddathana Abul Walid, haddathana Shu'ba, an Hisham ibn Zaid, an Anas radiyallahu anhu qala anfajna arnaban. Wato mun farauci ko mun kama zomo, wa nahnu bi marri dhahran, Muna wani waje, wani ƙauye da ake kiran shi Marru Zaharan, sunan wajen kenan. Duk mutumin da ya fito Makka za shi Madina, ko ya fito Madina zai je Makka, ƙauyen yana nan. In ka zo akwai signboard, kuma akwai ɗan flyover haka, akwai exit haka da zai fitar da kai zuwa ƙauyen. Za ka ga an sa Marru Zahran. Yawanci manzo Allah yana ɗan camping a wajen, ya yi ɗan zango a wajen idan ya fito Madina za shi Makka, ko ya fito Makka za shi Madina. To yana daga cikin wuraren da yake zango zango haka, na zango a wajen. Yawanci Saudiya da suka ga wuraren da manzo Allah yake zango ɗin, to sai suka mai da wajen shi ma wajen zango ga alhazai ko direbobi ko masu umra. Sai a yi restaurant a wajen, a yi cin abinci a wajen, a yi gidan mai a wajen, a yi masallaci a wajen. Haka suka yi. Duk wuraren sun karanta su a tarihi, inda manzo Allah ya zango su ma su sanya shi wajen hutawan alhazai. Abun mamaki kuma, wannan sabon hanyar da kuke ganin shi da ake bi din, ba zan ce mai sabo ba don wani a haka ya san shi. Da hanyar Badar ake bi, ta Badar one way ne, sai aka yi dualizing din. To wannan da kuke gani ɗin nan, sai da Saudiya ta yi studying din hanyar da manzan Allah ya bi lokacin da ya hijiran nan daga Makka zuwa Madina, shi da Abubakar. Sai da aka kawo shi a map, aka fidda shi, suka keta hanyar ake bi a wajen. Shi yasa ko dutse ne aka tar a sai da suka yanka shi, suka fafe, suka fita. Shi yasa inda manzon Allah ya yi kabbara a wajen hawa, Allahu Akbar, za ku ga sun ce Allahu Akbar. Inda ya ce alhamdulillah, inda suka ce subhanallah. Kasa in kana hawa hawa haka ko kana tafiya ana so Allahu Akbar, inda ka yi yawa sai a riƙa cewa alhamdulillah, inda ka ɗan fara ɗan gangara subhanallah. Za ku ga suna sawa a signboard. Mu ma lokacin da aka yi shari'a a Kano su Zamfara, za ku ga an ɗan sa na Allahu Akbar can, subhanallah can, abin nan haka. Amma na manzon Allah, inda ya biya hijiran nan da inda ya yi zango, duk nan ne Saudiya ta abin nan. Ina fata an gane. Allah saka musu da alheri, gwamnatin ta yi aiki sosai. Ya kamata irin waɗannan abubuwan duk a riƙa gama alhazai masu menene mai faɗakarwa ko wanda suke raka alhazai, a gaya musu wannan hanyar ga tarihi, inda muke ɗina nan annabi ya biya hijira. Nan inda kuka an sa signboard Allahu Akbar, manzo Allah da ya zo nan ya ce Allahu Akbar saboda ɗan hawa ne. To yawanci yana daga cikin abin da malamai suke faɗakar da alhazai. Allah saka musu da alheri. To ya ce, to a wannan gun da ake ƙauyen da ake kira Marru Zaharan, nan suka kama zomon. Fasa'al qaumu falaghibu, mutane suka je aka kama. Fa akhastuha faji'tu biha ila Abi Talha fa dhabaha. Na kamo zomon, na kawo shi gun Abu Talha, ya yanka zomon. Fa ba'atha bi warakaiha, sai yan karfatan, yan kafan baya ɗin nan haka, sai aka cire aka kai wa manzon Allah su. Aw qala bi fakhizaiha, ko cinyoyin, ila nabi sallallahu alaihi, aka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah fa qabilahuma, ya karɓa foka, fa qabila, ya karɓi naman ya ci. Tunda ai zai tambaya naman me, naman zomo ne. Aka ga manzon Allah ya ci, shikenan an buga wa zomo me stamp, an buga zomo stamp. Sai dai kai ka ce kana kyama kawai, amma kar ka ce haramun ne. Sai dai ka ce kai baka saba ci ba. Kuma abin kusa har ana kiwon su, ai ana kiwon su, ana abin nan. Ina kiwon su da yawa a gida, amma gaskiya tsakani da Allah ban taba cin naman zomo ba. Ni yana dan ban kyankyami haka, yawa ni ina dan kyaman shi haka. Amma mukan kama su a kiwo a daji. Ni na taba zuwa wani ma yana bacci haka, ana zabga ruwan sama. Ka san baccin su, alamar su kaga sun karya kunnen su haka. Amma in kaga kunnen zomo a tsaye haka, to yana sensing, yana sensing, yana da saurin ji kawai wallahi. To ina zuwa ana zabga ruwa, shanu suna tsaye haka, sai ya zo tsakiyar shanu haka, sai na gan shi kunnen sun yi haka. Ahab na ce kawai, sai na zo ta baya haka kawai na damki, na damki. Ni sai dai in bayar, amma ni ina kyaman shi, taɓa ci ba gaskiya. Amma na yi kiwon su kuma mun kama asalin na dajin. Na'am. Sai babu babbi cin damo ko shi ma in ba ku manta ba mun yi a baya.
Bari mu taɓa shi sai mu tsaya a nan, sai mu tashi a farkon wani abu gobe. Addabbu shine damo. Yan uwa sun san damo? Alhamdulillah. Me hukuncin shi? Hukuncin cin naman ƙatoto ne kaman guza. Akwai abin da ake kira guza, shi yasa ake ce rafin guza. Shi guza za ka same shi yawanci kusa da rafi ne, da ka zo ya shiga rafi ƙato, da shi ake fatan shi, da shi ake abun nan kiɗa da shi, wannan ganga. Guza kenan. Shi kuma damo galiban a daji yake, ramuka ramuka. Shi za ka ji an ce rafin guza. Shi guza duka yake da jela, duka yake da jela. Idan ka zo wuce baka lura da shi ba, to zai juya jelan shi. In ka zo hayya za ka ji kamar dorina aka sake ma, aka yi shi da shi yake duka. Amma damo za ka same shi ce har ka zo ka kama shi haka, ana ce sarkin haƙuri, yana ganin ka za ka kama shi, ya tsaya, ya tsaya. Haƙurin bai yi ba sosai. Barakallahu fikum. Ka kama ka a kai ka tukunya, sai akwai haƙuri. Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, yace: haddathana Musa ibn Isma'il, haddathana Abdul Aziz ibn Muslim, haddathana Abdullah ibn Dinar, qala sami'tu Ibn Umar, Abdullah dan Umar dai, Allah ƙara yadda a gare su, yaqulu, yana cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: ad-dabbu lastu akuluhu wa la uharrimuhu. Manzo Allah ce, kun ga damo? Eh. Kun ga damo? Eh. Bana ci, amma ba zan haramta ba, halal ne. Ni ina kyankyamin shi dai, ina kyaman shi, ban saba ci ba. An kama manzo Allah daga wani gu, mun karanta a hadisan baya, aka gasa, ya zo ya miƙa nu, aka ce, ya Rasulullah, damo ne. Sai ya cire hannu. Sai Khalid bin Walid yana zaune, ya ce, ya Rasulullah, haramu ne? Ce, a'a, ba haramu bane, ni ina kyankyamin shi ne. Khalid bin Walid ya jawo shi gaban shi, ya dawo shi gaban shi. Kaman ku ne a baku kaza cikakkiya, wani ce shi yana ɗan kyaman kaza. To kaga auki ne ai kai a wajen auki ne, sai ka jawo ta gaba ɗaya. Allah haɗa ka da irin wannan bayan Allah. Ina fata an gane. So in kai kana kyaman abu, baka ra'ayin cin shi, kar ka hana wani mai ra'ayi, kuma kar ka ce haramun ne. Halal ne, amma ni ina kyaman shi. Kaman dodon koɗi, yanzu ya kama wani ba zai ci ba, amma waɗanda suke inda asalin dodon koɗi suke manya suna ci, ko ba inda aka ce haram ne. Hadisi na biyu, Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, yace: haddathana Abdullah ibn Maslama an Malik an Ibn Shihab an Abi Umama ibn Sahal Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma an Khalid ibn al-Walid. Kun ji hadisin da na faɗa ɗazu. Kun Khalid dan Walid kenan, mujahidi Saifullahi al-Maslul. Shi Khalid dan Walid annahu dakhala, ya shiga, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah suka je gidan Maimuna, ɗaya daga cikin matayen manzo Allah. Fa'utiya bi dabbin mahnuzin, sai aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam damo gasashe, gashashe shine mahnuz. Fa'utiya bi ijlin haniz, ijlin hanith, mahnuz ismu maf'ul, wanda aka kyafe shi, aka gasa shi da kyau. Ana ajiye shi a gaban manzon Allah. Fa ahwa ilai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan take manzon Allah ya mika hannu zai karyo ya ci. Fa qala ba'dun niswa, sai waɗansu mata da suke cikin gida sai suka ce: akhbiru Rasulullah bima yuridu an ya kai, ku gaya manzon Allah fa naman nan da zai ci na kaza ne, ku gaya masa naman meye ne. Ko kai ne idan ka je ana so a matsayinka na bako aka kawo maka nama, a gaya maka wani iri ne, wani iri ne, yana da kyau. Naman rago, naman saniya, naman kaza, naman abu wannan na raƙumi, wannan babu matsala. Ko na raƙumi, in abin da baka saba ci ba, ya kamata a ce maka wane naman raƙumi ne wannan, wane wannan naman bushmeat ne. Bushmeat wani iri? Na gada ko naman kaza ko naman kaza, ko na burgu ne ko na barewa ne misali, ko na gafiya ne, a faɗa wa mutum. To he matan nan suka yi sauri suka ce, Wannan naman da aka ajiye manzo Allah zai ci fa, ku gaya masa na meye ne, in yana da ra'ayi ya ci, in bai da ra'ayi abin nan, tunda bai saba ci ba. Faƙalu, sai suka yi sauri suka ce, huwa dabbun ya Rasulallah, damo ne fa ya Rasulallah, naman damo ne fa ya Rasulallah. Farafa a yadahu, nan take manzo Allah ya cire hannun shi, ya fasa ci, ya fasa ɗebowa. Faƙultu, Khalid bin Walid kenan ya tambaya, domin da shi ne suka shiga gidan Maimuna ɗin. Khalid bin Walid sai nace, a haramun huwa ya Rasulallah, haram ne cin naman damon, haram ne ya Rasulallah? Faƙala, sai manzo Allah ce, la, ba haramun bane, walakin lam akun bi ardi qaumi, lam yakun bi ardi, mu wannan damon baya nan garinmu, ba a saba cin shi ba, mutanenmu ba su saba da shi ba, ba a saba cin shi ba. Mutane ne in suka zo daga Yemen ko waɗansu garuruwa da yake su suna da su da yawa a su, in sun zo Madina sai su kawo mutane tsaraba. To mu ba mu saba da shi a nan ba, rashin sabo da shi ya sa ina kyaman shi, ina kyankyamin shi. Lam yakun bi ardi qaumi fa ajiduni uafuhu, sai unji ina kyaman shi, inji ina kyaman shi. Abinda kake kyama kuma in ka ji zaka ji kai amai ne. Faqala Khalid, sai Khalid bin Walid ya ce, to masha Allah, tunda ba haram bane, tunda ba haram ne. Khalid ya ce, fajtarartuhu, sai na kama shi ina babballa shi, ina yago shi kawai. Fa akaltuhu, na ci shi tsabuwa Rasulullahi yanzu. Eh, manzo Allah yana kallo na, a'a, Khalid yanda yake yaga fa, in ji ni wannan. Ka san in kana kallon mutum dole zuciyanka ya riƙa ce, kalli abu yanda yake yaga, kalli yanda yake yaga. Saboda haka cin damo in ya maka ka ci ba haramun bane. Haka nan ma cin zomo in ya maka ka ci ba haramun bane. To Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka. In kaga an yadda rago a ƙauye ko a yayin mutu a yau, kana iya cewa a feɗe a cire maka fatun duka ka tara su. Kaga ka samu fatu 40 ka je mai su, ai ka ɗan ɗaga, ka ɗaga, maimako duka a basu su riɓe. Wannan shine karatunmu na yau, da fatan Allah Ubangiji ya yi ma zaman namu albarka. Allah ya yi wa karatunmu albarka. Muna tawassuli da waɗannan hadisai da suka fito daga baki mai tsarki na manzon Allah sallama, da ayoyin da suke cikin hadisan, da zaman da muka yi, da azumin da ‘yan uwa suka yi. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Allah ya sanya mu ciki wanda za a kira su ta ƙofar Rayyan, ƙofar masu azumi na musamman. Cikin ƙofofin aljanna akwai ƙofar masu azumi. Da sun shiga an kulle ƙofan, ba mai sake shiga ta wajen. Kuma in baka azumi ba za ka shiga ba. Ka san can ba a 419 da cuwa-cuwa lahira. Yawa kana ta sama wajen mala'ika ba zai yi, za ka ma gane kuranka. To irin wannan alherin Allah sa mu ɗore a kan shi har mutuwa ta riske mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amin.